Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ita ta so ɓacin ran nashi, amma kuma da ya ɓacin sai zuciyarta ta fara mata ƙaiƙayi. A hankali ta tako ta zo kusa da shi ta zauna tare da riƙo hannun shi. Wani banzan kallo ya sakar mata tare da fusge hannun shi ya juyar da kansa ɗayan ɓangaren. Ya fara girgiza ƙafarsa da ya ɗora ta kan ɗayar. Murmushi tai tana kallon ƙofar da yake tana kallon ƙafar da yake girgizawa don yana daga cikin abin da yake burge ta da shi. Wannan zarrar tasa. Kullum ta ga yana girgiza ƙafar nan ƙara burge ta yake yi. Matsowa ta sake yi kamar za ta shige cikinsa, ta gyara ta ɗora kanta a kan cinyarsa. Ta fara aika masa da waɗansu ƙananun saƙonni. Zumbur ya miƙe bayan ya ɗauke kanta daga cinyarsa ya kama hanyar fita. Ai a miliyan ta bi bayansa har ya ɗora hannu kan hannun ƙofar ta rungumo shi ta baya ta fashe masa da kuka. Kasa buɗe ƙofar ya yi saboda shi ya tsani kuka musamman gurin mutumin da yake ganin shi da rauni, balle mace. Macen ma matarsa da yake shugaba a kanta, ga kuma raunin da shi kanshi ya san tana da shi a kansa. Rashin tarbiyya ke damunta da ɗan banzan taurin kai. Baya ya dawo ya juyo da ita tana fuskantar sa ya ce ba tare da ya saki fuskar shi ba. Kukan me kuma kike yi marar kunya? Ko kuma wani sabon salon rashin kunyar ne wannan ma? Shiru tai tana turo masa baki, shi ma shirin ya mata sai can ta ce, kamar irin dolen nan, to ka yi haƙuri. Ni a son raina nake sha to. Binta yake yi da kallo, ya girgiza kai ya ce Zainab, dole za ki dinga zuwa ɗaukar karatu gurin malamin da yake koya wa Mira idan ya zo. Ko za ki ci nasarar gyara ɗabi'unki, don ba zan iya ba. Turo baki tai ta ce ni dai gaskiya. Sake haɗa fuska ya ce ke dai gaskiya me? To idan fa ba haka ba wata rana za ki tafi gidanku domin ni dai na tsani mutumin da baya ganin girman na gaba da shi. Balle mutunta su. Kina da kafaffen taurin kai da zai baki matsala da ni. Cikin zare ido ta ce gidanmu tabbas kamar yadda ban takura kowa ba babu wanda zan bari ya takura min. Kin ji na faɗa miki. Wuce ta yi ya koma ya zauna a kujerar da ya tashi jiki a mace ta zo ta zauna a kusa da shi tana kallon fuskarsa da yake tamke. Nan fa hawayenta suka ci gaba da gudana kuma ta ƙi ɗauke idanunta a kan shi. Tausayinta ne ya kama shi, ya riƙo hannunta ya jijjiga tare da cewa ya isa haka. Ki dinga jin maganata idan kina so mu shirya kin ji? Kai ta gyaɗa masa tare da afkawa jikinsa ta ce ka yi haƙuri. Shafa kanta ya yi ya ce na yi to, tashi mu yi magana. Ba ta tashi ba, sai ma ƙara narke masa da ta yi a jiki. Haka ya rabu da ita ya fara cewa Zainab kina so na? Sai a lokacin ta ɗago ta aika masa da wani kallon da yake nuni da zallar ƙaunarta a gare shi ta ce me yasa ka ɓata bakinka? Murmusawa ya yi kaɗan ya ce to na gode. Jikinsa ta koma ta kwanta sai ta sake zagaye hannunta ci gaba ya yi da cewa kin yarda da ni? Kin yarda ina aiki ne a kan gaskiya? Sosai dear ban taɓa zargin ka da rashin gaskiya cikin aikinka ba. Wannan dalilin ne ma ya sa na fara ƙaunar ka tun farko. Murmushi ya yi ya ce da gaske? Da gaske dear, ni ban san wane irin kamu son ka yi min ba. Kafin in same ka har sai da na tsani kaina saboda yadda na kasa samun zaman lafiya da zuciyata a kanka. Ba ƙarya ya ji daɗi har cikin ransa yana son a so shi shi ɗai. Amma shi ba kowa yake iya so ba, yo to wa zai ƙi mai son shi? To ina so ki fahimci maganar da zan faɗa miki da kyau, ki kwantar da hankalinki. Wani ɗan tsautsayi ne kawai ya gifta, wato a yunƙurin hukumarmu ta binciken wasu masu laifuffuka cikin ƙasar nan tare da sauran jami'an tsaro. Komarsu ta hau kan Daddy, amma fa ban ce yana da hannu cikin laifuffuka ba. Bai ƙarasa ba ta yi wani irin mahaukacin tashi a tsorace take cewa wane daɗin? Yadda ya ga lokaci ɗaya ta firgice ya sa shi kamo ta ya dawo da ita jikin shi. Duk yadda ta so ya sake ta ta yi magana ya hana ta dama. Sai da ya tabbatar ta yi laushi kafin ya sake ta.
Ya kwanta a kujerar ya kwantar da jikin shi yana shafa bayanta tare da hura mata iska cikin kunne. Tsawon saƙon 5 kafin ya fara cewa, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ba wata matsala ba ce babba, ina tare da ke, zan yi ƙoƙari na ga gaskiyar shi ta fito da shi. Ina so ki ban haɗin kai, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Amma fa sai kin yarda da gaskiyata cewa ba zan cutar da ke ba, hakan zai sa ki yarda. Zan yi aiki tuƙuru a kan gaskiyar shi ta fito da shi. Diya, me kuma ya yi shi Daddy da za a kama shi? Ta ce cikin muryar kuka, eh to, bincike ne zai bayyana komai. Ni dai burina ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same shi in Allah ya yarda, kin ji? Kai ta gyaɗa masa tana matsar ƙwalla ta ce, zan je in ga Momi, ka ji? Mun yi waya da ita ɗazun ma kafin in shigo nan, ita ma na kwantar mata da hankali. Kar ki je kuma ki ce za ki ɗaga mata. Su Haisam ma sun zo da rana ai. Ina? Nan gidan. Kin san wani lokacin yanayin aiki yakan sa masu tsaronmu yin hakan. Daga bakin gate aka hana su shigowa. Turo baki ta yi ta ce, shi ne daman ya sa ka ce in kashe wayata? Hancinta ya ja yana murmushi ya ce, da na bari an faɗa miki tuntuni wannan jar indomin naki ba za ki sami ikon ci ba, ko kuwa? Shiru ta ta ɗora kanta a kan hannun shi, nan dai ya ta lallaɓa ta har sai da ta yi alwala ta yi shirin barci ta kwanta, kamar yadda ya koya mata, sannan ya bar ɗakin. Cikin ado na kece raini suka shigo gidan. Su Islam kenan da Ilham, Kubra da Zulaihat, sai wata 'yar baby da suke kira da Fiti. Tsabar rigimarsu. Ƙanwar su Islam ce, ba ta fi 8 years ba. Kasancewar Mairo ba ta nan ta tafi school ya sa gidan ya zama saura Zee baby. Su Hajiya sun dawo amma ta je jaje gidan su Zee. Side ɗin Zee suka je kai tsaye suka same ta tana kallon ta na jaraba. Tunda ta amsa sallamarsu ta ɗauke kai ta ci gaba da kallon ta. Da kansu suka nemi gurin zama suka zazzauna. Cikin shishshigi Islam ta fara gaishe ta. A wani yatsune take amsawa ɗai-ɗai. Kubra da take da zuciya tunda ta ga take-takenta ta ƙi gaishe ta. Sauran ma duk haka ta amsa musu. Ganin ta share su ne suka ci gaba da hirarsu a tsakaninsu. Wani shegen tsaki ta ja ta kalli Islam da ta ɗan ji yarinyar ta fi burge ta saboda yanayi da take yi da Mr. Right ɗinta. Ta ce, Islam, ku gaida gida. Ban son hayaniya, zan kwanta. To anty, sannu. Ko amsawa ba ta yi ba ta bar gurin, shegiya mai tsinannen girman kai. ‘Ya'yan ɓarayin ƙasa. Ni na tsani wannan matar wallahi, cewar Zulaihat. Bayan tafiyar Zee. Kubura cikin ɓacin rai ta ce, ga duk jarababbiyar da ta ja mana. Ina zaune jikin uwata ta ɗaga min hankali har sai da Ummi ta saka ni shirin dole. To ga shi mun zo mun kwashi wulaƙanci, ina ce hankalinki ya kwanta. Islam da Kubra take yi da ita, turo baki ta ce, ko ai ƙorafi ne da ku, ba kuwa ciki ke gare ta ba. Taraf Ilham ta cafe da faɗin, ya muke da bora. Na ga ita ce shugabar 'yan ƙorafi, ba ciki ba, Allah ya sa Najeriya ta ɗauka. Faɗa mata dai. Ni ban da ƙaddara, ai wannan cikin a jikin Anty Maryam ya kamata ya zo. Shi kanshi ya Fawaz ɗin sai ya fi rawar ƙafa, banza matar cushe. Cewar Kubra, nan dai suka haɗu suka mata tatas a falonta kafin suka koma ɓangaren Hajiya. Ba su jima ba Hajiyar ta dawo, nan Fiti ta fara zayyane wa Hajiyar abin da ya faru. Su ma suka samu gangara suka dinga kushe ta gurin Hajiya cike da haushi. Amma ban da Islam da take ta kakkare ta, ita ma Hajiyar duk da ta san halinta, amma sai ta ce su mata uzuri, ciki ne. Kasancewar ta samu hutu ya sa ta matsa wa Fawaz dole ya bar ta ta tafi Feli, shi ma da yake baya zama saboda kes ɗinsu ya zo ƙarshe ya sa ya bar ta ta yi sati. Da har ta nuna ya ƙara mata wani satin har da bori, shi kuwa ya ce ya fasa. Ai a miliyan ta yarda, ya ce zai haɗa ta da su Anty Raudat ko Hajiya su je su gaishe da babanta. Ai kuwa haka aka yi, Hajiya da Anty Raudat da su ƙawalli Peanut har su Islam da ba a fatinta ta bi su tunda su ranar za su juyo har da Kausar ɗin Anty Raudat ɗin. Ƙauye ya ɗiba kam ba laifi, kuma Allah ya taimaki Maryam gida ya ji gyara. Ga matar arziki ga iya tarbar. Nan dai ta fitar da ita kunyar baƙinta ta hanyar shirya musu abinci mai kyau.
Sosai da taimakon ƙannenta wato su Jamsi. Jamila kenan. Baban Mairon ma ya tarbe su, haka gidan su Malam da maƙwabta aka yi ta shigowa ganin Mairo da zugarta. ‘'Yan gulma an samu abin yi, daga wannan ya fita wannan zai shigo. Mairo dai ta gode wa Allah a ranar, su kansu ‘'yan rakiyarta abin ya ba su mamaki yadda ake rububin zuwa gaishe ta. Su Islam daga an shigo ta ce to ga ƙauyawa fa, tunda ta rasa abin zagi a gidan duk da bai kai ko rabin gidansu ba. Sai da Peanut ta buge mata baki a fakaice dole ta yi shiru, don ta san in ta yi magana za ta ci ubanta gun Anty Raudat, don ta san zafin ranta. Da za su tafi kuwa tsaraba kam sun samu na ƙauye sosai, har maƙwabta an yi ta kawo musu. Malam kuwa kamar gidansa suka zo, haka aka rabu a mutunce. Wannan zuwan ta samu damar zaga dangi uwa da na ubanta, kai ka ce matar shugaban ƙasa ce ta je musu. Yadda ake tarairayar Maryam da Idris, har Abula da ta mata rakiya ta ci alfarmarta. A ƙauyen babanta ne ta samu labarin Haule. Haule dai hauka kusan tuburan, don har an saka mata anko a gidan malamin da yake mata jinya. Har gidan Maryam ta je ta duba jikin nata, amma Haulen ba ta gane su ba, don tun auren baban Mairon ta daina ganewa. Indo kuwa tunda ta samu lafiya ta ɗora daga inda ta tsaya abinta, shiriya sai gurin Allah. Amma da suka haɗu da su Maryam a mutunce suka gaisa, don ta san Maryam ɗin ta fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Cikin hikima Maryam ta mata nasiha tare da mata alheri kafin suka rabu. Tana cewa za ta je ta wa Maryam ɗin kwana 2. Sosai ta ji daɗin zuwa garinsu saboda hidimar da matar mahaifinta take yi da ita, har tana samun damar hira da mahaifinta sosai har ya tsokane ta. Ita ce ma rashin sabo ya sa take ɗari-ɗari. Tun ana gobe komawarta Fawaz yake jaddada mata ta shirya da wuri za a zo a ɗauke ta. Hakan kuwa aka yi. Ko 10:30 ba ta cika ba sai ga su Sunday da kuka suka rabu da matar ubanta, ta dinga rarrashinta da cewa ita ma za ta zo kwanan nan. Wannan karon tsarabar Maryam har sai da ta baiwa matar babanta wasu, ta ce ta yi amfani da shi. Fawaz lamarin ba sauƙi. Ya yi missing ɗin Mira har ba iyaka, ita kanta ba za ta iya ƙiyasta kewar shi da ta yi ba. Ji suke kamar sun shekara, ga shi Zee Baby ba ta iya samar masa da cikakkiyar nutsuwar da yake buƙata ba, sannan kuma ciki ya sa ta kasa komai. Don tun da ya kwana a Abuja sau ɗaya bayan tafiyar Maryam, bai sake kwana a tafiya ba. Ogan Niyazi kuma ta ce ita ya dame ta, ta yi ta masa ƙorafi, shi ma har ya ji haushin kansa, shi ya sa ya hau fushi da Zee ɗin. Ana jibi Maryam ɗin za ta dawo. An faɗa maka ko'ina filin yaƙi ne da za ka dinga ɗaukar abu zafi-zafi ba sauƙi? Shigowa ɗakin ta yi tana ƙarƙare wayar da take yi da Ansar ɗinta, don shi ma ya tafi Jordan ƙaro karatu. Maryam da ke kwance a kan gadon ɗakin su Peanut ɗin, kasancewar ta je gaishe da Hajiya Bilki ne da dawowa daga umarar da ta je. Ta ce, masoya kun burge ni. Murmushi Peanut ta yi ta ce soyayya ta yi a rayuwa anty. Ko da yake ke har yanzu kina inkarin soyayya ko? Jan fulo ta yi ta rungume ta lumshe ido ta buɗe tana murmushinta. Ta kaɗa kai alamar a'a. Haurowa gadon Peanut ta yi ta ce haba ke tawan, ki ce akwai wani abu da yake kai kawo cikin zuciyarki. Guntsa min in ji. Juyi ta yi ta sake juyowa ta haske fuskarta da wani murmushin da ya ƙara fito da kyan tabon sallarta da ke goshinta. Ta ce, ban san me zan ce ba, amma na san cewa kullum gudun tsokar da take cikin ƙirjina ta hannun hagu ƙaruwa yake a lokacin da muka tare da lokacin da muka nisanci juna saboda dalilai mabambanta. Gyara zama sosai Peanut ta yi tana murmushi ta ce to ga sabon karatu zan ɗauka. Allah ya sauƙaƙa wa ƙwaƙwalwata. Ban gane ba anty, kamar yaya? Zaune ta tashi ta kamo hannayen Peanut ta riƙe cikin nata suna fuskantar juna ta ce Peanut faɗa min, yaya kike ji game da Ansar ɗinki? Waina ido ta ce anty kin yi tambaya kan abu mai girman gaske. Amma zan yi ƙoƙari in taƙaita. Wato zuciyata takan kasa nutsuwa da samun sukuni a kan ƙaunar shi da soyayyar shi a lokacin da ba ma tare.
Zuciyata takan hana wa kanta dukkan wani aiki sai ƙaunar shi da tattalin shi a lokacin da muke tare. Ina masa son da ba zan iya ƙayyade shi ba. Ina masa ƙauna irin wacce take dasuwa cikin jini da tsoka a jikin ɗan adam. Anty, ina ƙaunar Ansar. Lumshe idanu Maryam ta yi ta buɗe tana kallon cikin idanun Finat ta ce, ni ina masa son da ya fi haka. Finat, zuciyata ji nake tamkar ba tawa ba ce. Komai na so in tuna cikin duniyar nan shi yake fara zuwa. Ji nake tamkar kowace bugawa da take yi ambaton shi take. Ko da yaushe ji nake zuciyar tana bin wani irin mataki-mataki ne tana haurawa kan wani irin tsani da yake sake tunzura zuciyar a kan ƙaunar shi. Finat, da zuciyata za ta daina bugawa ambatonsa zai daidaita da irin aikin da zuciyar take yi domin shi ne bugun zuciya. Ina kallon ku ne kawai ba don kuna burge ni ba, sai don rahama da Ubangijina ya min. Na gane abin da ya yi nesa da ni da wanda ya kusance ni. Shi kawai nake kallo ya burge ni, shi nake kallo in ji ina ƙara samun ƙaifin ganin idanuna. Ina tabbatar miki ko yanzu haka idanuna ne kawai suke kallon ki. Amma zuciyata hoton shi take kallo cikin idanunki da fuskarki. Yanzun haka gani nake kamar yana min murmushinsa da babu wata halittar da na taɓa gani ta yi dace da samun damar yin irinsa. Idan ina tare da shi, nakan ji ni tamkar ana ƙara min lafiya. Idan ya yi nesa da ni tamkar ƙaranci ne na garkuwar jikina da walwalata da farin cikina da dukkan jin daɗin rayuwata. Finat ya zama Maryam. Ba za a taɓa kiran Maryam ta amsa ba matuƙar babu shi. Finat, anya ban yi ganganci ba? Anya Finat ban so abin da ya fi ƙarfina ba kuwa? Gani nake na yi karambani tunda har yanzu tausayi ne a tsakaninmu. Kar daga taimako in zurma da yawa. Har yanzu furucin bakinsa ba ya wuce ina tausayin ki Maryam. Kin min kyau Maryam. Ke ce farin cikina Maryam. Ni ne mai share miki hawaye Maryam. Na yi kewarki Maryam. Da kalamai makamantansa amma bayan hakan babu kalmar so ko ɗaya. Ina azabtuwa Finat, zuciyata tana azabtuwa. Ina son shi ina ƙaunar shi. Ban fatan ko da ƙuda ya taɓa min shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.